In ban da tsabar rashin mutunci a wannan ƙasar, wanda ya rubuta da alƙalami ya ci ya ƙoshi, ya ɗauko biro da takarda ya rubuta cewa iyayen manzo Allah ‘yan wuta ne, ya kuma ƙara tabbatarwa har littafi ya wallafa cewa dole dole fa wannan abin fa iyayen manzo Allah ‘yan wuta ne. Wai shi wannan saboda Najeriya muke, wai shine zai ce wai a zo wai a yi maganin wasu suna ƙaryata hadisi. Kai Najeriya, Allah dai ya kyauta. Kawai dai abin da muke cewa shine, wallahi akwai nazariyar da ya kamata malamai su je su zauna su sake tunani akan ta, masu mulki su zauna su ƙara tunani akan wannan nazariya din. Wace nazariya ce wannan? Ita ce a ƙyale masu mulki su yi mulkin su, masu addini su yi addinin su. Idan ku aka ce wannan zai riƙa shiga cikin tsarin wannan, to ina faɗa muku rikici ne za a fara ba ɗan ƙanƙani ba. Muna dai kallon abin da ke faruwa yanzu, muna ji muna gani abin da aka yi a Kano. Kowa ya shaida an zalunci Sheikh Abdul Jabbar Nasir Kabara, kowa ya shaida wannan. Da aka zo wancan ya taso suka ce ba su yadda ba. To yanzu haka jiya ma wata ta kakabo tana nan ta ƙara rikikitowa. Sun zo har gwamnan house, gwamna ya fito ya tari masu zanga-zanga din, ya karɓi sakonnin ya ce a rubuto gobe ku rubuto kama sakataren gwamnati. Su ma sai ga waɗannan su ma sun yi banga-banga da dogon gemu sai ɗangalelen wandunan su su ma. Su ma sun rubuta tasa takardar. Sun zo amma sun ce ba su samu shi ainihin sakataren gwamnatin ba. Ko ma dai menene abin da muke cewa shine, tsakani da Allah gwamnati ta yi hattara da taka tsantsan game da harkar addini. Akwai kaska na nan waɗanda su in ba addinin ba su iya ci, ba su iya rayuwa, kuma duk wata fitina da ka gani su suka fara da ita, suke fara da ita. Kowa ya sani, kowa ya fahimci wannan, kowa ya gane wannan. Inda an daka ta tasu da tunin Najeriya nan ta watse. Idan ana maganar yawa, kullum suna hankoron cewa suna da yawa. In ana maganar yawa, ina faɗa ina ƙara nanatawa, idan aka cire iyayen ɗan ɗariƙa, aka cire 'yan shi'a, aka cire 'yan ba ruwanmu, a ƙasa akwai 'yan ba ruwanmu, aka cire su mu, to suwa suka saura? Ku nawa ne? Kasa in ba ruwanmu da nake magana? Akwai in ba ruwanmu, su kawai haka muka samu iyaye ne kuma haka za mu yi. In ka ce za ka zo ka maulidi gidansu ba za ka yi ba. Ka zo ka ce kuma za ka sa wa'azi gidansu ba za ka yi ba. Ka ce za ka zo ka yi zikiri gidansu ba za ka yi ba. Ka ce su kawai mu dai kawai shi kenan musulunci kawai abin da muka sani kenan. Ka gane ai? To su waɗannan a nawa suke? To amma kullum su ne fitinanni a ƙasar nan. Kuma da yake doke mai baki ya fi gudu. Su ƙararra hujjoji sun tabbata ƙararra su suke magana cewa a fito da makami a yi ɗau mataki. Malaman su ba adadi sun yi wannan maganar alaji. Sun yi maganar, sun nanata, sun maimaita alaji. Kuma daga cikinsu akwai waɗanda suka fitan suka ɗauki makamin, kuma daga cikinsu ne. Waɗannan mutanen kuma su ne har za su ce wannan ne ma wai kawo tashin hankali. Akwai mara son zaman lafiya irin ka ne? Kawai dai abin da muke faɗa a nan shine, tsakani da Allah gwamnati ta fahimci cewa waɗannan mutanen idan har ta biye ta tasu to akwai matsala, akwai rikita-rikita. Domin dai wannan harƙallar da ta taso Kano sai dai Allah ya kashe wutar fa. Kuma mu abin da muke cewa dama ai haka lamarin yake. Ayar wa kafallahu almu'minina alqitala ita ce take aiki. Ka fahimci karatun? Yanzu ƙoƙarin su shine ya za su kwaci wancan.
Kaga yanzu duk hankalinsa ya koma ina? Ya koma can. Kuma abin da zai baka mamaki, dukkanin inda wani nasu yake a ƙasar nan da wajen ƙasar nan ya buɗe baki cewa yake mai yana kira ga mai girma gwamna ya yi adalci, ya yi taka tsantsan, kada a kai shi a baro. Yaya aka yi lokacin Ganduje ba ku ba shi wannan shawarar ba? To, mu dai ana yi muna kallo, kuma insha Allah ta'ala mu zaman lafiya muka gada, shi muke aiwatarwa, shi kuma muke wanzarwa, kuma insha Allah ta'ala wannan da'awar sai dai abin da ya gaba. Amin. Da ƙarfin ikon Allah yanzu aka fara. Saboda haka arzikinmu da zaman lafiyarmu da kwanciyar hankalinmu duka hannun waye? Hannun Allah ne. Kawai abin da muke ce ma 'yan uwa, a ci gaba da addu'a. A ci gaba da addu'a, kada a yi ƙasa a gwiwa. A ci gaba da addu'a, duk ƙarfin mai ƙarfi Allah ya fi ƙarfinsa.
Gaskiya ne.
To muna nan muna yi. Mu fahimci darasi a wajen waɗancan mutanen. Ka fahimci karatun? Duk yadda ba su ga maciji tsakanin junansu, in aka taɓa za ka ga kuma sun zo sun dunkule. Amma kuma da sun yi solving ɗin matsalar, sai su koma kuma wani ya ci gaba da dukan wannan, wato ko su ba su so wani ya daka masu, sai dai su daki kayansu da kansu. Wannan darasin har gobe abin da nake fata shine Allah ya nuna mana ranar da dukkanin 'yan ɗariƙar Tijjaniya na Najeriya, da dukkan 'yan ɗariƙar Ƙadiriya na Najeriya, da dukkan 'yan ɗariƙar Shazaliya na Najeriya, da dukkan 'yan ɗariƙar Ahmadiyya na Najeriya, Allah ya nuna mana ran da za su fahimci cewa fa Sheikh Abdul Jabbar zalunta shi aka yi. Idan suka fahimci an zalunce shi, kuma su fahimci cewa su an musu shigo-shigo ba zurfi. Idan suka fahimci wani ba ƙaramar nasara ba ce. Amma har yanzu ka sa akwai masu kallon cewa shi ai ya saki layi ne? To Allah ka iya mana da iyawarka.
Amin.